A sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji magoya bayan jagoran adawa na Rasha Alexei Navalny za su gudanar da taron shekara guda da rasuwarsa. Sama da mutane 50 ne suka mutu lokacin da wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ya rubta a ƙasar Mali. Wasu mahalarta babban taron ƙasa a jamhuriyar Nijar sun ba da shawara kan lokacin da ya dace a miƙa mulki ga farar hula.
Wa'adin da ita wannan riƙon ƙwarya za ta ɗauka, muna ba da shawara ya tashi daga shekara 5 zuwa sama. Na biyu shine ƙasanmu ba za mu taɓa yarda a koma zaɓe ba sai lokacin da tsaro ya tabbata a cikin ƙasanmu.
A filin amsoshin takardunku za mu ji bayanin likita kan abin da ke haddasa cutar farfadiya.
Farfaɗiya cuta ce wacce take shafan ƙwaƙwalwar ɗan adam, abubuwa da dama ke jawo ta. To sinadarai da aka halicci ƙwaƙwalwa da su na ɓangare guda daga cikin ƙwaƙwalwar sai ya zamana sun kasa yin aikinsu.
To amma bar mu fara da labaran duniya. Magoya bayan jagoran 'yan adawa a Rasha marigayi Alexei Navalny na shirya taro a sassa daban-daban na duniya yayin da aka cika shekara ɗaya da rasuwarsa a gidan kasan Siberia. Wasu dai na shirin kai ziyara kabarin shi da ke birnin Moscow, duk da hakan kasada ce kan matakin da gwamnatin Rasha ka iya ɗauka a kansu. A ranar Juma'a mai ɗakinsa Yulia Navalny ta wato Yulia Navalnaya ta shaidawa taron tsaro da ke gudana a Munich ba cewa babu alfanu a tattauna da shugaba Vladimir Putin domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Yulian ta ce zai yi musu ƙarya kana ya ci amanarsu da yin butulci. A ɓangare guda kuma gwamnatin Rasha ta ayyana marigayi Alexei Navalny din a matsayin ɗan ta'adda mai tsatsauran ra'ayi, kuma hukumomin Rasha sun yi watsi da zargin magoya bayansa kan gwamnati ce ta kashe shi. Wata mahaƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ta rubuta a ƙasar Mali inda mutane sama da 50 suka mutu. Yawancin waɗanda suka mutu mata ne goye da 'ya'yansa a baya. Lamarin ya faru a kusa da yammacin Kinebe da ke yankin Kayes, yankin da ke cike da wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba inda wani tsohon kamfanin China yake. Beijing dai ta zuba maƙudan kuɗaɗe domin inganta masana'antun haƙar ma'adinai a Mali da kuma izinin gwamnatin ƙasar. Sai dai ana take dokokin da aka kafa kan haƙar ma'adinan, inda gwamnatin Mali ta fito da wani tsari na dukkan kamfanonin ƙasashen waje su bata hannun jari a cikin kasuwancin nasu. Amurka ta ce za ta tattaunawar kai tsaye da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Jami'an Amurka sun ce a makon nan za a yi tattaunawar a ƙasar Saudiya, inda wakilan Rasha za su gana da sakataren harkokin tsaron ƙasar wato sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio, wanda ke ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya.
Marco Rubio had already been due to visit Saudi Arabia as part of his first.
Wakilin BBC ce dama Marco Rubio zai kai ziyara Saudiya wani ɓangare na ziyarar farko yankin na Gabas ta Tsakiya a matsayin sakataren harkokin wajen Amurka. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine ba a gayyace ta ba a tattaunawar da za a yi a makon na ƙasar ta Saudiya. Ya ƙara da cewa ba zai gana da Rasha ba har sai ya tattauna da abokan hulɗar Ukraine da ke bashi shawara kan halin da ake ciki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gayyaci shugabannin ƙasashen Turai zuwa birnin Paris a gobe Litinin domin taron gaggawa kan yaƙin Ukraine, domin martani kan damuwar da yankin Turai ke ciki kan yadda Amurka ta ki sanya su a cikin tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer, da shi ma zai halarci taron na Faransa, ya kira shi da irinsa na farko cikin shekaru masu yawa. Wakilin BBC ya ce Mr. Starmer ɗin na son ganin ya yi amfani da mukaminsa wajen daidaita Turai da Amurka domin zama tsintsiya maɗauri guda kan kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine. A ƙarshen watan nan ne dai ake sa ran zai kai wa shugaba Trump ziyara a birnin Washington. 'Yan tawayen M23 da ke yaƙi da dakarun gwamnati a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi kira ga mazauna Bukavu su samar da ƙungiyar 'yan sintiri domin magance sace-sacen kayan mutane a daidai lokacin da suke ƙara danna tsakiyar birnin. Rahotanni da hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda matasa ke fasa manyan shaguna suna sace kayan abinci da kuma depo ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Dakarun gwamnati dai sun ce za su janye daga wurin domin kauce abin da ya faru a lokacin da 'yan tawayen suka karɓe iko da birnin Goma makonni 2 da suka gabata, inda aka kashe dubban farar hula. A ɓangare guda kuma mazauna Bukavu sun ba da rahoton sojojin gwamnati sun buɗe gidan kasan birnin domin fursunoni su samu tserewa. Ƙasashen waje dai na ci gaba da matsa gwamnatin Rwanda mai maƙwabtaka lamba domin shawo kan 'yan tawayen na M23. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Rahotannin namu daga ƙasar Mali, inda wata mahakar ma'adinai da ke ake haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba a Mali ta rubta, inda kusan mutum 50 suka rasa rayukansu. Yawancin waɗanda lamarin ya ritsa da su mata ne wanda ke ɗauke da goyon 'ya'yansa a baya. Ga rahoton David wato Bamford.
Lamarin ya afku ne a kusa da Kenieba da ke Kayes a yammacin Mali, inda mutane ke haƙar ma'adinai. An zaƙulo gawawwaki da dama daga cikin ɓaraƙuzan ginin mahaƙar da kuma wasu gawawwakin a kusa da wani kogi. Wasu daga cikin mutanen da lamarin ya rutsa da su, kayayyakin da suke amfani da su wajen haƙar ma'adinan ne suka danne su. Wannan ibtila'i dai ya afku ne a jiya Asabar a mahaƙar wadda wani kamfanin China da ke haƙar ma'adinai da a wajen ya daina amfani da ita. China dai ta zuba jari sosai wajen bunƙasa ɓangaren haƙar ma'adinai a Mali, kuma ta zuba jari ne da sahalewar gwamnatin ƙasar.
A gaida Aisha Sharif Bafa da fasarar rahoton David Bamford. To a jamhuriyar Nijar an buɗe babban taron ƙasar wanda zai yi nazari kan komawar ta kan turbar demokuraɗiyya. Fiye da mahalarta 700 da suka fito daga sassan ƙasar ne za su kwashe kwanaki 5 suna nazari kan makomar ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojin ƙasa ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani ne ya jagoranci bikin buɗe ayyukan babban taron da aka mataki da na sake gina ƙasar Nijar. A kwanaki 5 da za a kwashe ana yin taron, mahalarta kimanin 716 za su samu damar yin nazari kan aƙida da ma alƙiblar da ƙasar za ta dosa. Ta hakan ne kuma za su tantance ajandar sake dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Si cette rencontre se tient seulement aujourd'hui,
Janar Tchiani ya bayyana dalilan jinkirin da aka samu na gudanar da taron, yana cewa wannan taron da aka sanarwa shigarin karɓar mulkin da CNSP kin ta yi sai a wannan lokaci ne ake yin shi saboda ƙasar Nijar ta fuskanci ƙiyayyar ƙasashen ƙetare tun bayan da ƙasar ta yanke shawarar tashi domin samun 'yancin kai na gaskiya. Janar Tchiani ya ƙara da cewa har yanzu ana ci gaba da fuskantar wannan barazana, don haka ya kira ga haɗin kan 'yan ƙasa. Sai dai wasu ƙungiyoyin farar hula da ke halartar taron sun ce buƙatar su riƙon ƙwarya ya haura ma shekaru 5, kamar yadda Salisu Ibrahim yake cewa.
Wa'adin da ita wannan riƙon ƙwarya za ta ɗauka, muna ba da shawara ya tashi daga shekara 5 zuwa sama, kuma ya zamanto ma ana iya ma maimaita shi idan hakan ta kama. Na ɗaya kenan. Na biyu shine ƙasanmu ba za mu taɓa yarda a koma zaɓe ba sai lokacin da tsaro ya tabbata a cikin ƙasanmu.
Koma dai menene, in ji Gumel Muhammadu, ɗaya daga cikin mahalartan da ya fito daga jihar Tawa, fatan su shine na ganin ba a ci albasa da bakin su ba.
Duk wanda ya zo a sunan jihar shi, duk maganar da ya ba da shi zamanto an ɗauke ta. Ba a je ba bayan mun yi taro mun ƙare ai wata santes can wadda shi zamanto a ci albasa a bakinmu kenan. Wannan abu idan an yi muna shi, za mu hituwa bisa yanar gizo saboda mu gayi mu ga abin da mun ka zo da shi a matsayinmu na 'yan ƙungiyar hula a jihar Tawa, ga abin da sakamako ya ba da.
Taron, wanda ya samu halartar tsaffin shugabannin ƙasar biyu, Muhammad Usman da Mahamadou Issoufou, da kuma tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Salou Djibo. Ta haka kuma taron ya samu halartar tsaffin shugabannin majalisar dokoki, tsaffin firaministoci, mambobin majalisar mulkin ta CNSP da na gwamnatin riƙon ƙwarya, sarakunan gargajiya da kuma baƙi daga ƙasashen Burkina Faso da Mali da sauransu. Sarkin Katsina Maraɗi, Mai Martaba Ahmad Ali Zaki, kiraye ga mahalarta taron da su riƙe amanar da suka ɗauko.
Duk wanda ya zo wannan taro, wanda yake cikin taro, ya kamata ya san me ya zo nema. Ya kamata ya san amanar da ke kan shi bisa ayyukan gada za a yi. Saboda ayyuka ne wanda za su tahiya da ƙasanmu shekara da shekaru. Kenan kowa ya san abin da ya zo yi, kowa ya san amana ce ta ƙasa ta talakawa aka aza mashi.
Tun kafin ranar taron dai wasu ƙungiyoyin farar hula suka sanar da ƙauracewa zaman, suna masu yin Allah wadai da tsarin da suke ganin ba gaskiya ciki. Hakan kuma bai sa aka ja da baya ba ga aniyar da aka yi da nufin samar da shawarwari kan makomar ƙasar ta Nijar. Kwamitoci biyar ne aka samar da za su nazari kan batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki da zamantakewar ƙasar.
Mahimman shawarwarin za su tsara tsawon lokacin miƙa mulki wanda Janar Tchiani ya ƙudiri aniyar takaitawa zuwa shekaru 3.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta hana gudanar da tarukan siyasa ƙarƙashin kowace jam'iyya a duk faɗin jihar sai har sai yadda hali ya yi domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai dai reshen jam'iyyar APC mai adawa a jihar ya ce ba za ta sabu ba. Hakan da ya biyo bayan aukuwar wasu tashe-tashen hankula masu nasaba da siyasa. Kuma jam'iyyar adawa ta APC a jihar ta koka cewa an kai wa jami'an ta hari. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan kafafen yada labarai da al'amuran jama'a, ya ce an ɗauki wannan mataki ne sakamakon wata hatsaniyar siyasa da ta auku a yankin ƙaramar hukumar Maru. Ya kuma bayyana abin da haramcin ya ƙunsa.
Duk wani taro ko wani gangami ko wani abu wanda zai iya ainihin tayar da hankalin waɗansu su ga kamar ko ba a yi musu daidai ba a yayin da gwamnati ke jimamin abin da ya faru a ƙaramin hukumar mulkin Maru. An rasa rayuka a Maru nan, an ƙona dukiyoyi, ana abubuwa ga sunan ba daɗi. To bai kyautu kuma a ce cikin jihar Zamfara a ji ana waɗansu bukukuwa ko tarurruka ko wani abu ba. Wannan haramci na wucin gadi ne, ba kuma wanda zai zama dindindin ba ne. Don haka gwamnati ta dubi maslaha al'umma ne na kiyaye dukiya, rayuka, don haka ba an yi ba ne domin tozarta wani ko wasu.
Wani zai tunanin maimakon a haramta tarukan nan, me zai hana a gudanar da bincike a ɗau matakin da ya kamata?
Eh, ana akan maganar binciken na haɗa kwamitin da zai binciki halin da abin da ya faru a ƙaramar hukumar mulkin Marunan.
Mustapha Jafaru Kaura ya ƙara da cewa wannan haramci da gwamnatin jihar ta sa kan taruka da sauran hidimomi na siyasa ya fara aiki ne nan take tun daga jiya. Kuma gwamnatin ta umarci jami'an tsaro da su ɗauki tsauraran matakai kan duk wani ɗan siyasa ko gungun 'yan siyasa da ya yi kunnen ƙashi da wannan gargaɗi a ilahirin jihar ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Sai dai reshen jam'iyyar APC mai adawa a jihar ya soki wannan mataki. Kuma Malam Yusuf Idris Gusau, mai magana da yawun reshen, ya bayyana yadda suke kallon wannan lamari.
Ai abun ban dariya ne wannan ma ya ce wai ya hana taron siyasa ko wani abu. Ba kamfen aka ce za a je a yi bayi. Kuma babu dokar ƙasa ko ta jiha wadda ta bashi dama ya ce ya hana taron siyasa. Kuma ai ba taron siyasa ba ne ya hana. Taron ne ya bashi tsoro na jam'iyyar APC da aka yi a jiya Asabar. Shi ne ya sa ya fitar da sanarwa cewa ya haramta wai tarukan siyasa nan take domin harkar matsalar tsaro.
To yanzu ya kenan game da wannan doka da gwamnatin jiha ta kafa?
Ai gwamnati bata isa ta hana mu cewa za mu yi taron siyasa ba, domin jam'iyyar mu jam'iyya ce mai rijista a ƙasa. Kun balanta na ma wannan ba taron siyasa ba ne aka yi. Taro ne na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu wanda ya zo ya ba da tallafi ga mata fiye da 3,000 da wani abu. To me zai sa kuma a zo a ce taron siyasa ne? Zama zaɓen shi ce fa. Bungudun nan garin shi ne na haihuwa. Kuma in yi taron nan ofis ɗin shi ne, ba ofishin gwamnati ya je ba ko wani wuri.
Ba ka ganin wannan matsaya taku za ta kawo rudani ko rikicin siyasa a jihar?
Ai mu ba mu ke ƙoƙarin mu kawo rudani ba, amma mun kira ga jami'an tsaro musamman 'yan sanda su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka domin an muna ɗaya, an muna biyu, an muna uku, an muna huɗu, amma muka hana mutanen mu su yi komi domin a zauna lafiya. Mu mutane ne masu biyayya ga dokokin ƙasa da kuma tabbatar da cewa ba mu kawo tashin hankali a jiha ba.
Bisa ga dukkan alamu dai an sa zare tsakanin ɓangaren gwamnatin jam'iyyar PDP mai mulki da jam'iyyar adawa ta APC a jihar Zamfara. Kuma masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin wannan lamari yana buƙatar kulawar gaggawa daga dattawa da sauran masu faɗa a ji na ɓangarorin biyu da kuma jami'an tsaro a ɗaya ɓangaren tun kafin cibi ya zama ƙari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Abuja, Najeriya da Tilaberi a Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewa wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ya rubuta a ƙasar Mali inda mutane sama da 50 suka mutu. To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, kuna tare da Zulaiha Abubakar.
Za mu yaye labulen shirin da tambayar da ta fito daga Ashiru Jarida a Bakwa, wanda ke son sanin abin da ke haifar da cutar farfadiya. Kuma don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar, malami a Jami'ar Bayero ta Kano kuma ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Farfaɗiya cuta ce wacce take shafan ƙwaƙwalwar ɗan adam, abubuwa da dama ke jawo ta. To sinadarai da aka halicci ƙwaƙwalwa da su na ɓangare guda daga cikin ƙwaƙwalwar sai ya zamana sun kasa yin aikinsu. To idan hakan ta faru, sauran sinadarai da suke gefenta sai su ga cewa gazawan da waɗannan suka yi, idan su kuma suka daɗa yunƙuri suka ƙara nasu aikin, za su cike gurbin abin da aka samu ya kasa samuwa sakamakon naƙasar waɗancan sinadarai. To hakan shine yake jawowa su yi da ƙarfi aikin. To yin hakan kuma sai ya sa ƙwaƙwalwar sai ta aika saƙo ga sauran ɓangaren jiki, sai mutum ya yi ta jijjiga. Abin da ake nufi kenan da cutar farfaɗiyan nan.
Na'am. Ko akwai wasu abubuwa da idan sun faru su suke tada farfaɗiya ɗin ko kuma su suke jawo ta?
Eh, ƙwarai haka ne. Na farko dai akwai hatsari. In ƙwaƙwalwar ta bugu za a iya jin rauni, sannan kuma raunin nan zai jawo tabo idan ya warke. Duk inda aka samu tabon nan, su waɗannan sinadaran na cikin ƙwaƙwalwa sun mutu. To maƙwabtansu sai su so su yi aikinsu, to kuma za su yi ne da ƙarfi fiye da yadda ake so. Akwai magunguna waɗansu daga cikinsu, akwai kuma wato cututtuka kamar ko da zazzaɓin cizon sauro ne idan ya shafi ƙwaƙwalwa, ko na sanƙarau ko na ƙyanda, in dai har sun taɓa ƙwaƙwalwa za a iya samun haka. Akwai cuta da mutane kamar masu ciwon sukari da hawan jini suke samu ya shanye musu ɓangaren jiki saboda ya shafi ƙwaƙwalwa har mutum ya faɗi. To irin wannan ma in ba a yi sa'a ba yakan zo ya jawo farfaɗiya bayan an samu shanyewar jikin nan.
Likita, ko akwai wani abu da ya kamata masu ciwon farfaɗiya ko kuma danginsu su guda?
Na farko dai shi mai ciwon ko kuma danginsa suna gane abubuwan da ke tayarwa mutum wannan cuta. Saboda haka duk wannan abu da aka sani sai a guda. Kuma misali, tunda an san mutum yana ciwon farfaɗiya, kin ga bai kamata a riƙa barin shi yana zama kusa da wuta, kamar girki. Mace tana girki kusa da wuta kuma an san tana wannan cuta, za ta iya faɗuwa a lokacin nan kuma ta faɗa cikin wutan nan. Tuƙin mota ma idan mutum na cikin yi cutar ta kama shi, kin ga zai iya yin hatsari, hatsarin nan kuma zai iya jawo mutuwa. Haka zalika ɗebo ruwa a rijiya ko a zuwa wajen kogi, duk wani waje dai, ko tsayawa kusa a saman bene, idan cutar ta tashi fa zai iya faɗowa kuma za a iya rasa ransa ma.
To likita, tana da magani?
To tana da magani, likitoci ƙwararru waɗanda suke aikin a asibitocinmu, manya-manyan asibitoci, su ne za su bincika tunda iri-iri ce, magungunan ma daban-daban ne, su suka san maganin da ya dace a ba mutum a lokacin da ya dace.
Sai tambayar Muhammad Amin wanda ke son sanin bambancin gurguzu da jari hujja. Don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Muktar Adamu Bawa ya tuntuɓi Farfesa Muhammad Mutaka Usman, malami a fannin koyar da tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
To wannan kashi guda biyun duka tsare-tsare ne na tattalin arziki wanda ƙasashe daban-daban suke amfani da shi. Shi fannin gurguzu ta yadda tattalin arziki ya ta'allaka ne akan gwamnati da ko kuma wata jam'iyya da ke gabatar da ƙasa. To saboda haka wa'annan gwamnati ɗin ita za ta yi tsare-tsare wanda zai biya ma 'yan ƙasa bukatu. So sannan duk wani abun da za a tattara na tattalin arziki duka na 'yan ƙasa ne. To wannan jam'iyyar siyasa ita za ta raba wannan tattalin arziki ta ba kowa abin da yake buƙata. Sannan kuma tsare-tsare na gine-gine kamar na makarantu, kamar na hanyoyi, duk su za su tsara wa'annan abubuwa. Za a yi wani kwamiti ne wanda zai kula da wa'annan abubuwa. So akwai yawanci tsananin riƙon amana a wa'anda aka ba wannan tahiyar da harkoki. Misalai a ƙasashen da suke amfani da gurguzu a duniya sun fara ne lokacin Tarayyar Rasha sadda take a matsayinta na tarayyar Rasha, Soviet. Wannan tarayyar ita ta ta'allaka ne akan ra'ayin gurguzu wa'anda Stalin ne ya kafa su.
Fitaccen ɗan siyasa.
Siyasa da ya kafa wannan mulukiyan ya sa cewa kowa ya aminta da wannan saboda ya yi alaƙa da talakawa da masu. To saboda haka duk wani arziki da aka tara, to akwai an abin da ake ce ma central committee, wanda shi zai zanna ya tsara duk abin da za a ba 'yan ƙasa da abin da za a yi ma 'yan ƙasa da abin da kowa zai samu a cikin wannan kaso na tattalin arziki. To akwai ƙasashe kamar China, a Afirka ma akwai ƙasashe irin su da aka fara tasowa da su suka fara, amma da yake ba su zauna da kafafunsu ba yawanci an kama abin da ya faru a Burkina Faso lokacin Thomas Sankara, ko kuma lokacin da Kwame Nkrumah yake so ya establishing din Afirka wadda take akan wannan tsari na gurguzu. To sannan wa'annan ƙasashe yawanci zaka ga cewa kome a ƙididdige yake, kamar su Cuba da sauransu. Yawanci akwai su a Latin America ma, kamar su Venezuela da sauransu. Shi kuma jari hujja tsari ne wanda za a ce to 'yan kasuwa da kasuwa ita za ta yi wannan rabon arzikin. Abin da aka kawo shine za a ce to kasuwa ne za ta yi fitar da cewa waye zai samu wani, waye zai samu abu. A wancan tsari na gurguzu kome da ka sani na ƙasa ne baki ɗaya. So ba wani ɗan ƙasa da zai ce wannan abu ni nawa ne daban.
Kamar wani kamfani ko wata masana'anta ko wani wata dukiya ko kamar kadara.
Kamar yawa ya ce wannan kamfani, wannan masana'anta, dukiya, Yawa, duk ta ƙasa ce za a jalabta ta yadda kowane ɗan ƙasa zai amfani da ita kuma zai ci ribar wannan abu. To a jari hujja shi kuma ya kafu ne akan cewa to duk wanda yake da wata hazaƙa tashi ta daban za a bashi wannan damai, kuma yawanci za ka ga da cuta ne ma ake haɗawa, in ƙwace na wannan, in ƙwace na wannan, sai in kaɓa wata daula wadda cewa za ta zama daular da cewa ni kawai nake controlling ɗinta. To irin wa'annan tsare-tsaren yawanci an same su a America, a Ingila da sauran Western Europe, Europe ta yamma. So za ka ga cewa akwai ci gaban da za ka ga cewa duka wa'annan ƙasashe sun ta'allaka ne akan wannan jari hujja. To amma shi kanshi asalin jari hujjan ya taso ne akan kariyar tattalin arziki da aka samu a 1939.
Wannan duniya ne ko a Turai?
A duniya ne gaba ɗaya aka samu karyar tattalin arziki. Sai gwamnatin America, wani masanin tattalin arziki da ake ce ma Maynard Keynes ya ce to idan za a gyara wannan matsalar da aka samu dole gwamnati ta shigo. To shi yasa daga baya aka samu cewa gwamnatoci, ana samun gwamnatoci inda ake haɗaka da jari hujja da kuma gwamnati su haɗa kai suna yawan tafiyar da harkokin jama'a. To ita ma gurguzun da wani abun ya kai wani level kamar China, sai suka gane cewa to yawanci wa'annan abubuwan da ake yi dole akwai 'yan ƙasa suna so su samu walwala. To su ma suka ɗan saki wani fanni na cewa to amma duk da haka gwamnati ita ce matsayin cewa take ci gaba da tattalin arziki. Sannan kuma akwai ɓangare wanda shi baka ce mai gurguzu, shi kuma baka ce mai jari hujja, kama abin da yake faruwa a Faransa. To shi kuma ana kiran shi social democratic system. Shi kuma wannan gwamnati tana da hannu, 'yan kasuwa na da hannu, sannan wasu ɗaiɗaikun mutane suna da hannu. Kamar misali, kashi 75 da gidajen da ke cikin Paris na gwamnati ne.
To.
So in za ka samu haya sai dai ka je wajen gwamnati ka nemi haya. Jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa wanda shi ne mafi faɗi a duniya shi ma na gwamnati ne. Haka electricity, wutar lantarki da ake rabawa, da suke rabawa Europe da suke saidawa, dukka ta gwamnati ce, amma akwai kashi kaɗan kamar 5 zuwa 10 wanda na ma'aikatan da suke aikin wutar lantarki ne.
To amma me yasa shi wannan tsari na gurguzu yake durƙushewa ko a duniya?
A bai durƙushe ba, akwai har yanzu inda gurguzu yake tasiri. But dama kowace daula da ka sani a duniya.
Takan kai iyaka peak ɗinta, dole ta karyo, dole a samu canje-canje. Yanzu China ai kome da ka sani gwamnati ne. A abin da duk za a yi a manufofin gwamnati sai sun kai shi jami'o'i, an fito da ƙa'idojin, sai su kawo shi cikin gwamnati, sai gwamnati ta duba, sai ta ce ga policies ɗin da za a yi, sai a ce to duk wanda yake da wani jari hujja da yake da wani jari yake so ya yi wani abu, ga abin da za hukuma ta yadda a yi shi za a yi. Shi yasa za ka ga za a yi ta haɓaka tattalin arzikin, kowa yana samun abin da yake so.
To amma kamar ƙasa irin Najeriya haka, bisa la'akari da mai yiwuwa nazarinku, wani tsari za a iya cewa ake bi a Najeriya, jari hujja ne ko gurguzu ko kuma irin wancan na Faransa?
A'a, abin da yake faruwa a Najeriya, za ka iya cewa suna so su yi angulu da kan zabo ne. Saboda kwaɗayin mulki da wani abubuwa da sojoji da irin farar hulan, sai su je su ce su 'yan jari hujja ne, sai su karɓo. Sai su zo 'yan gurguzu ma abokanmu ne, sai su karɓo. Sai ka ga at the end of it baka samu abin da kake buƙata ba. 'Yan ƙasa ba su samu ci gaba ba. Amma idan ka ɗauki gundarin tsarin mulkin Najeriya, section na 2 na objective principle, economic principle.
Manufar tattalin arziki ta ƙasar.
Tattalin arziki na ƙasa is written in the constitution, amma ba sa bi. Saboda constitution ya ce idan za a raba tattalin arziki sai an raba shi yadda kowa zai samu abin da ya bukace shi, ba tare ka tattara harkar tattalin arziki ba ka ba mutane 'yan kaɗan.
Sai tambayar da ta fito daga Saratu Abdulhamid wadda ta ce a tambaya mata likitoci abin da ke haifar da amosanin fatar kai. Ita ma wannan tambayar abokin aiki Abdullahi Bello Diginza ya tuntuɓi Dr. Aliyu Abdullahi, likitan cututtukan fata a asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Amosanin fatar kai yana ɗaya daga cikin nau'ukan cututtukan fata wanda ya shafi fatar kai. Ba ƙwayar cuta ne ke kawo shi ba, a'a, yanayi ne. Idan aka samu yanayi na fatar jiki, kamar shi fatar kai da wasu sauran sassan jiki wurare ne wanda suke da kamar maiko-maiko, wanda wannan maiko ɗin idan an samu yanayi wanda ya dace to zai sa fatar ta samu matsala, ta ɗan dinga yin gari-gari, wani lokaci ma har ta dinga daskarewa, tana yin kamar kitse-kitse haka idan abun ya yi tsanani kenan. Amma mafi yawanci wanda muka sani shine wanda ya fi shafuwar kai, wanda yake bushashe, wanda yake bayyana da bushewa, ka ga irin fatar kai tana yin gari-gari, tana yin fari-fari, wanda a turance muna ce mashi kamar flaky material haka, kamar dusa-dusa, musamman a lokacin da yake taje kanshi, yake shace kai. To wannan shine ake ce ma amosani. Duk da yake dai akwai bincike wanda ya nuna cewa akwai wata ƙwayar cutar fungus wadda ake tunanin tana da cikin abubuwan da ke kawo amosani.
Ga waɗanda ba su kamu da cutar ba, akwai wasu hanyoyi da za su bi ne domin kaucewa kamuwa da wannan lalura?
Na. A hanyar da mutum zai bi ya guje mata in ya lura da ya soma ganin alamunta. Na farko dai ya je asibiti, likita ya bincika, in aka tabbatar shi ne za a gaya mai magungunan da yadda zai dinga amfani da su daga lokaci zuwa lokaci, wanda zai zama mashi kamar kariya ko rigakafi ga yawan samun wannan matsalar.
Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin abokan aiki, sunana Zulaiha Abubakar, mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, idan kuka je shafinmu na intanet mun wallafa sabbin labarai. Babban labarinmu na cewa an haramta tarukan siyasa a jihar Zamfara. Akwai labarin wasanni inda Rashford ke son Barcelona. Akwai kuma me yasa Trump ke son gana da Putin a ƙasar Saudiya. Akwai kuma wata makala da muka wallafa mai taken me yasa wasu maza ke zuwa neman kwaskwariman gyaran jiki. Da fatan za ku je ku karanta wannan makala. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin da Aisha Sharif Baffa ta haɗa shi. Ahmad Wakili ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu na lafiya.